Ina gani mutane suna ta surutai, to yanzu ya yanzu za ku ba wannan mutumin kariya, yanzu ya za ku ba shi uzuri, yanzu wasu maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah za su ba shi kariya. Wai Pantami ya je coci, Pantami ya je coci, don haka ya za a ba shi kariya? To ta ya ba za a ba shi kariya ba? Sai na Umar ma ya je cocin. Me kuma dan Pantami ya je coci a matsayin shi na dan siyasa? Mutane na rasa gane me ke rudar da su. A matsayinka na ɗan siyasa da zaka jagoranci, in Allah ya bashi gwamnan nan zai jagoranci musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Sannan kuma yanzu yana neman a zaɓe shi, kawai sai ya zo tun yanzu sai ya fara faɗa, yana yaƙi abin da kiristoci ko? Sai ya ce kai ku kiristoci na jihar Gombe duk da yawansu, ya ce kuɗin banza ba ku ba nawa ba ne ba, kaza kaza kaza. Tun yanzu ya fara abin nan su. Da haka duk abu in ya same su ma kai ya je. To shi manzo Allah da ya rinka zuwa wajen su ba. Sahabban manzo Allah da suka rinka zuwa har su je cocin su ba. Idan wato ainihin abin nan maslaha haka ta kama. So kaga mutanen mu wallahi abin na ban mamaki. Ba na ce kai tsaye ina wanke Pantami akan komai ba, amma dai wannan abin dan Pantami a matsayin shi na dan siyasa ya je coci, ya je musu jaje ko kuma wani abu makamancin haka, me matsala a ciki? Ko ma da ba siyasa yake nema ba, abin babu wani laifi ya je musu, ballantana kuma a irin wannan yanayin da yake neman ya je ya jagorance su. So kaga akwai buƙatar mutanen mu su rinka bin abubuwa sannu a hankali. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kiyayya ce ta sa kawai duk abin da ma za su yi, duk abin da kawai makiyinka zai yi, ba za ka zauna kai masa adalci akan abubuwa da ya ba. Me dan Pantami ya je coci misali a matsayin shi na dan siyasa, me matsala? Su suna da haƙƙi kuma suna cikin waɗanda za su yi zaɓe. Hasali kuma daga cikin wajabcin da aka sa kai dole mataimakin shi ɗin a irin lalacewar da mu musulmai muka yi, mataimakin shi kirista zai zama saboda yawansu a Gombe. Lalacewar mu ta sa a Gombe za a ɗauki mataimaki kirista, duk da wannan lalacewa ce. Ina ma a ce shi Pantamin zai yi tunani, ina ma a ce zai yi ta maza, ya yi abin da tsohon gwamnan Kaduna wato ani Malam Nasir El Rufa'i ya yi, ya ɗauko musulmi a matsayin mataimaki. Ina ma zai yi wannan, da hakan ya amfanar ƙwarai da gaske. Ni ina da tabbacin Pantami ya ɗauko musulmi mataimaki, in Allah ya yarda za a iya cin wato ainihin abin nan gwamna a Gombe. Ina ma zai wannan. So ala ayi hal da yanzu abin nan run main nashi abin nan kirista ne. So menene dan yayi irin wannan abubuwan ya je a matsayin shi na wanda yake ganin cewa yana so ya jagorance su gabaki ɗaya? So ba wannan ba na abu ne ba. To amma mutanen mu kana ganin da ake ta zagi, ka rasa abin nan yadda ka san irin ya arnance ya zama kafiri saboda ya je wajen su. Wanda nan duk in ba ku manta ba, sun muna karanta wasu mawaƙif da manzan Allah ya je musu jaje, arna ma ya je musu jaje. Me a ciki da amma arni jaje? Kawai dai za a kiyaye, ba za a yi musu addu'o'i na alkhairi ba kamar yadda aka sani, za a kiyaye abin nan dan an je an musu jaje ba wani abu ne, amma dai a kiyaye kada a yi musu wani abin da musulmi kawai ya cancanta a yi mawa, shine kawai musulmi yake banta da cewa shi kaɗai za a yi mawa. So kun gani nawa ne da suke zuwa abin nan coci? Akwai ɗan siyasan da na san a Najeriya ma, diyar shi ma da aka tashi ɗan shi ne zai aure, a coci aka je aka ɗaura auren. Shi ma da ya tashi aure zai auro kirista, a coci aka je aka ɗaura auren. Amma duk ka ji shiru, sai na Pantami shi ne matsala. Shi kawai abin haka nan ya je a matsayin shi na ɗan siyasa, ya je yana neman wato ainihin lallasa abin, yana neman lallasa su na su wato ainihin gamsu su zaɓe shi domin zai iya musu adalci. So kaga amma shi nashi ne matsala. Duk inda aka ce malami ya hito daga nan sai ka ji bala'i ya kawai. Ga ya can shi ma wancan na Yobe, bawan Allah, abin nan Dr. Muhammad Dawud, mutumin kirki, yana nan ya fito. To shi dan sauƙi gaskiya ba a samu turjiya ba, mutanen kirki da yawa mutanen Yobe suna ƙauna shi, kuma lalle mutumin kirki ne, ya cancanta a zaɓe shi, ya cancanta a zaɓe shi. Duka wannan abubuwan da ake, yan siyasa ba za su taɓa son haka ba. Suna nan za su yi ta yin abubuwan da za su yi ta su so suke yanzu malaman da suka rage sun zubar da mutuncin malaman. So mafi munin abin da zai tada ma da hankali shine Yanzu da yawa 'yan siyasa suna wasan kura da mutanen mabiya. Sai ga wani an zauna kai wani, in ka je ka duba a Facebook, idan kai rubutu ko kai magana, wanda zai fara zagin ka wani Kirista ne, wani kuma ɗan biɗa ne, mummunan biɗa. Amma ahli sunna zai zo ya tabbata ya ce, "Eh, ai kai wannan abin da ka gaya mai daidai wa daida ne, daidai ne gwamma haka." Sai a taru da ahli sunna, abin nan da duk wani ma ahli sunna, sai a taru muna zagin malamanmu na sunna, muna taimakon yan biɗa akan zagin su da suke. Su kuma yan biɗa, idan malamin su yayi, to su ko ba za su yadda ba, ba za su yadda a taba shi ba, ba za su yadda a zage shi ba. Amma mu ne za mu rinka zagi saboda mu ne sakarkaru, mu san kimar mutum ba, ordinary mutum, ballanta na malami. Allah ya kyauta. To kun dai ji, yanzu manzan Allah ya ambace shi, ya ce masa, "Inzil Aba Wahab." Ya ce, "Ya kai Abu Wahab, sako." Me yasa manzan Allah ya mai wannan mukhatabar, ya ambace shi da Abu Wahab, bai ce Safwan bai huɗu sunan shi gaya? Saboda girmamawa ga Abu Wahab da kuma lallasa zuciyarsa. Tare da kuma a lokacin da shi Safwan sunan manzan Allah ya faɗa gaya, amma annabi sai ya kautar da kanshi daga wannan, sai ya faɗi mai kalma, ya faɗi mai alkunya mai daɗi, ya girma shi, ya ce, "Sako, Abu Wahab." Faƙala, buɗar bakin Abu Wahab sai ya ce, "La wallah." Ya ce, "Wallahi ba zan sako ba. La anzilu, wallahi ba zan sako ba, hatta tubayyana li, sai kai mun bayani, sai kai mun bayani. Wannan labarin da Wahabu ya zo ya kawo min cewa kai kace in zo da wannan ka'idar na cewa ga mayafinka tukunna ka bani a matsayin aminci, sannan kuma za ka yi min bayani ne kawai na addininka, in na ga dama in karɓa shi kenan, in ban karɓa ba kuma za ka jinkirta min hawa ta 2 in gama hidindimuna in tafi." Sai ya kawo min bayani, ya ce, "La wallahi," ya ce, "wallahi ba zan sako ba. La wallahi, ina a'a, wallahi la anzilu, ba zan sako ba, hatta tubayyana li, sai kai mun bayani." Yake ga manzo Allah wannan magana. Bai musulunta ba, kuma annabi shi ya ce ya zo. Annabi ya faɗi mai, ya ce, "A ni ba yanzu ba magana sakowa, in ka gana sako daga wannan dabbar ta, to kai mun bayani. Da haka yi mun bayani labarin nan da Wahabu ya zo ya kawo cewa abin nan ka ban aminci saboda wannan mayafin naka da aka bani, sannan kuma za in ma ban ma an shi musulunci ba za ka jinkirta min hawa ta 2, shin da gaske ne? Sai kai mun bayani." Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya ce, "Bal, kai ba ma wai yanda Wahab ya faɗi ma cewa wata 2 zan jinkirta maka ba, laka tasyiru arba'ati ashhurin, kana da jinkirin wata 4, wata 4." To kun ga can ya aika mai da wata 2, yanzu ya ƙara mai da wasu wata 2. Me yasa ya ƙara mai wannan? Tafaddulan wa ziyadatan fil istilaf. Wannan saboda falala ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma neman wato ainihin ƙarin istilafi gare shi, a ƙara tausasa shi, shi Wahab din. Duk dai wai ya fahimci cewa fa lallai wato ainihin manzan Allah da gaske yake, sannan ko musulunci addini ne dan sauƙi, ba na hauka da wato ainihin zafi da zafawa. Sannan kuma addini shi abin da yake so ka yadda ka shigo cikin shi, ba wai so yake kowa ya guje shi ya kyamace shi ba.
Wato Allah ya bata mana shi al-Wahhab shi ya zama ɗan uwan shi ne na jini kenan kamar karatu.
Eh, dan amin sa ne ba. Dan amin sa ne, dan uwan shi ne na jini. Sai aka aike shi. Kaga ga aiken dan uwan shi, ga mayafin manzan Allah, sannan kuma ga kuma abu na uku ma da aka gaya mai, ko da ma bai daba ma zai zauna har wata 2. Da wanda ya gudu a guri an ce ya zo ya zauna har wata 2 ma. To yanzu da ya zo ya ce da gaske ne an ce a sako, ya ce a sai an mai bayani. Da aka tashi a bayanin da wata 2 aka aika mai da shi, yanzu sai annabi ya ce a wata 4 ma za a jinkirta mai. Wannan a matsayin ma bai yadda da musuluncin ba kenan, to ya zauna a tsawon wata 2 ma.
Ko da ya zo dai tsoro yake ji.
Tsoro yake ji.
Tsoro yake ji sai ya ji tabbaci.
Sannan zai sako, in ba haka ba kuma rugawa zai ya juya a guje, yadda ya gudu din haka zai ci gaba da gudun shi. Amin. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzan Allah kenan da ya sako yanzu ya yi daɗin har ya zo ya zauna tare da manzan Allah.
Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qibala Hawazin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita a watan Shawwal, a 8 ga watan Shawwal sai ya fita ya tafi wato ainihin wajen Hawazin, wanda ita Hawazin wata kabila ce mai girma wanda tana da ƙauyuka daban-daban da ake danganta su zuwa ga Hawazin ibn Mansur ibn Ikrima ibn Khasafa ibn Qais Ailan ibn Ilyas ibn Mudar. To sai manzon Allah ya tinkari wajen wannan abinan gari din ko wannan kabilar ta Hawazin bi Hunainin, a nan Hunain, bi Hunain, a nan Hunain, wanda Hunain an san cewa wani wato ka iya cewa wani kwari ne tsakanin Makka da Ta'if. Makka da Ta'if nan ne Hunain take, inda aka yi wannan yaƙin da Allah ya ambace shi ma a cikin suratul Tauba, laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Inda a nan ne Allah ta'ala ya ƙara tabbatar ma musulmai su gane cewa ita waman nasru illa min indillah, nasara kawai daga Allah take zuwa. Ita nasara laysa bi kathrati al-adadi aw al-udad, ita nasara ba tana zuwa ba ne saboda yawan ku ko kuma tanajin ku. Da yawan ku da tanajin ku aikin banza ne, duk za ku iya bakin ƙoƙari ku yi, amma Allah ya ga dama sai ya ba ku nasara. Shi dai kawai yawa da kuma udad, da yawa da kuma tanaji, duka wayannan asbabun nasr ne, dalilai ne da ke sa a ci nasara. Amma nasara tana wajen wa? Tana wajen Allah. Saboda ko kun yi ga ku da yawa ga ku da tanaji, to in yansurkumullahu fala ghaliba lakum, in Allah ya taimake ku ba wanda ya sai rinjaye ku. Wa yakhdhulkum, in ku Allah ya tabar da ku, to fa man zal ladhi yansurukum min ba'di, wa ya isa ya taimake ku bayan Allah? Wa Allah falyatawakkalul mu'minun. Kenan dai nasara daga wajen Allah take. Domin a yaƙin Hunain yaƙi ne wanda ka iya cewa ba a taɓa ganin yaƙin da sahabbai aka hito aka gwabza da arna wanda sahabbai suka ninninka arna kusan ninki uku ba irin yaƙin Hunain. In ban manta ba a lokacin su arna ba su wuce mutum 4,000 ba, ba su wuce mutum 4,000 ba, amma su musulmai kusan 12,000 ne, kusan 12,000. Amma duk wannan a banza sun ninka su uku, musulmai sun ninka uku. Amma da aka tawo suka tawo suna takama suna cewa lan nughlabal yawma min qilla, in dai saboda karanci ne wallahi yau ba za a rinjayi mu ba, suna da yawa. Suna cikin tafiyan nan kawai ashe an samu wasu 'yan ɗaruruwan mutane sun shiga a cikin ramuka da kwarurruka na daji, suka rinka aiko musu da ruwan masu suka abin falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat. Allah ya ce sai ga ƙasa ta yi muku kunci, duk yawan kuɗin nan sai ga ƙasa ta yi muku kunci ma'a rahbi hakenan, duk tare da faɗin ta ba, amma kowa aka yi ta gudu a haka ma kowa ya rasa inda zai shiga. Sahabbai ana ta guduwa ana ranta ana kari. Thumma wallaytum mudbirin, suka juya baya duk suka gudu, duk yawan sahabban ne da suka watse. Wa'inda suka yi saura tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su wuce mutum 10 ba, su wuce mutum 10 ba. Daga ciki akwai Ummu Ammara Nusayba bintu Ka'ab. Hatta bar duniya ita cewa take duk wanda ya gudu a yaƙin nan wallahi ya kamata a kashe shi cikin sahabbai. Mace ka ga da musulunci malam ba ragon addini ba ne. Ita Ummu Ammara hatta bar duniya cewa take a ita duk wa'annan da suka gudu da tsoro ya kama suka gudu suka ban manzon Allah a yaƙin Hunain, to lalle fa kashe su ya kamata a yi. Ta kuna maza za ku zo ku gudu ku ban manzon Allah ba ta shi kuke ba. Ba su wuce mutum 10 ba wanda suka saura tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga manzon Allah ya sa abin al-Abbas, tunda dama mutum ne sayitan sosai yana da murya, sai ga yana kiran sahabbai, sai ga su kuma hankalinsu ya dawo jikinsu. Thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin. Sai ga suna dawowa. A lokacin sahabbai da suka rinka dawowa ba su wuce mutum 100 ba da suka dawo, kuma sai da suka ci nasara akan kafiran nan suka gama da su. Sanda duk sauran ma sahabban mafi yawan su za su dawo har an gama yaƙin. Bai wuce mutum da wato a lokaci ɗaya malam ka duba, saboda Allah yana so ya nuna cewa komai nashi ne. Can sun zo su kusan 12,000, wa'incan duka 4,000, sannan kasu uku. Amma dai da suka watse gaba ɗaya sai mutum 10 tare da manzo Allah. Bayan sun tsorata nan suna ta gudu, sanda annabi ya sa a kira su, nutsuwa ta fara dawo a zuciyar suna dawowa, bai wuce mutum 100 suka dawo ba. Amma kuma su mutum 100 nan har sun ci nasara akan wancan dubannin kafiran. Kaga nasara daga Allah take.
To wannan shine dai Hunain, wani kwari ne tsakanin Makka da Ta'if. To manzo Allah da ya tafi nan wajen, fa arsala ila Safwan ibn Umayya, sai annabi ya aika wajen Safwan ibn Umayya yasta'iru adatan wa silaha. Ashe yana da amfani mutumin nan. Wato in kuka ga manzo Allah yana abu akwai hikima. So da yawa akwai abin da kaga in sahabbai, kai Allahu akbar, kaga sahabbai duk abin da manzo Allah ya ba su tambaye shi hikima ba. Ta ya manzo Allah zai aika ma wani arni a ce wai ya dawo har a bashi irin wannan tagomashin da wannan kimanta da wannan daraja ne? Me yasa? Ashe kun ga akwai yana da amfani, zai amfani musulunci. Ku kalla, fa arsala ila, lokacin da manzo Allah ya zo za a yi wannan yaƙin na Hunain, fa arsala, sai annabi ya aika ila Safwan ibn Umayya, wancan Safwan ibn Umayya da aka ce tunda ma bai anshi musuluncin ba, aka ce ba matsala ya zauna har wata 4, sai annabi ya aika a je wajen shi, yasta'iru adatan, yace a je a samo masa wani kayan yaƙi, a aro masa kayan yaƙi, wa silahan, da makamai. Kina an ce adatan zai iya zama kamar me, kamar wato ainihin garkuwa ko kuma wata riga wato ainihin ta yaƙi, shine ada, ma'ana adatul harb ake magana, an gane abin yaƙi, ka gaban da makami kenan, ma'ana abin da zaka iya tarewa, ko dai riga ta ƙarfe misali, ko kuma wato ainihin garkuwa ko wani abu makamancin wannan, abin da ake sa a tare. To sai annabi ya aika wajen Safwan ya aro wannan abin kayan yaƙi daga wajensa, wasilahan, da makami, indahu, ya ce a aro masa a wajen Safwan, a aro masa. Da aka je wajen Safwan aka ce to kai kaji ga nan manzon Allah ya aiko cewa ka ara masa kayan yaƙi da kuma makamai, ka aro masa. Budar ba faqala, sai Safwan ya ce a taw'an aw am karhan? To yanzu dole ake so in ba da a taw'an, yanzu cikin lalama ake so in ba da, am karhan, ko kuma dole? Kai, Allah ya kyauta. Wato yanzu ina ƙarƙashin zaman aminci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yanzu da aka aika ya aro kayan yaƙi da makamai, amma ka ji tambayar da yake a taw'an am karhan, shin yanzu wannan a taw'an, yanzu cikin lalama ake so in ara wa'innan kayan yaƙin, am karhan, ko kuma dan dole ala dole ake so sai na ba da? Ayi mun bayani. Faqala, budar bakinsa sai ce bal taw'an, a'a wallahi kawai abin nan cikin lalama ake so ka ba da, aro aka ce ka ba da. In ka ba da shi kenan, ka ce ba za ka ba da ba za a taya ƙyale ka lalama. A wata riwayar ma cewa ya a ghasban ya Muhammad, ce ma manzon Allah ya a yanzu kuma ƙwace za a yi mana ya kai Muhammadu, kuma abin ya koma ƙwace yanzu ƙwace. Sai manzon Allah ya ce masa la bal ariyatan madmuna hatta naruddaha ilayk. Annabi ya ce wannan wani aro ne za mu ra wajenka, kuma za mu aro ne abin maida maka, za mu anshe shi a matsayin aro har sai mun dawo maka da abinka hannu da hannu.